بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وزليل عنك مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan littafi na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Yau muna 11 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447. Jiya karatunmu ya tsaya mana a ƙarshen babi na biyu, mun shigo sabon babi, babin da ya mana magana akan kamalul khalqi da kuma kamalul kulqi na Annabi Muhammad, wato yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika manzon Allah khulqan wa kilkatan, da kuma irin mahasinis sifati da makarimul akhlaq da alkasa'is da alfada'il da almazaya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fasalin mu ne zai mana magana ne wa amma an nazafatu jismihi wa tibu rihihi wa araqihi wa nazahatuhu anil akzari wa awrati jasadi, فكان قد كسه الله تبارك وتعالى في ذلك بكسائس لم توجد في غيره، ثم تممها بنزافة الشرع وكسال الفطرة الأشرة، وقال بني الدين على النزافة. Wannan fasali zai mana bayani ne nazafatu jismihi, tsaftan jismaniyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'annan wa tibu rihihi, da kuma ƙanshin da yake tashi a jikin annabi, wa araqihi, da kuma zufan da yake fita a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa nazahatuhu anil akzar, kuma zai mana bayani game da tsaftatuwa da tsarkakuwan manzon Allah daga dukkanin al-akzar, wani nau'i na kazanta, wa aurati jasad, da dukkanin wani abu da ya shafi tsaraici na jiki. Fakana qad kassahu Allah ta'ala fi dhalika bi kasa'is lam tujad fi ghairihi. To a irin wannan guri Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani khususiya wanda ba a taɓa ba wa wani annabi irin wannan ba. Summa tammamaha bi nazafati shar'i, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara cika annabi da kuma nazafa ta shari'a, wa kisalil fitratil ashri, wato da kuma kisal na alfitra, wato wanda Allah ya faɗara su a jikin manzon Allah suka zama na jibiliyansa ne, ma'ana suka zama shima kuma suka zama sajiya a gare shi. Wakali ke cewa bunyad dinu anan nazafati, an gina addini ne akan tsafta. To in ana magana akan nazafa ta jismaniyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma nazafa ta ruhaniyan manzon Allah, wannan wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kassase annabi da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi nazafa ruhiyya, ma'ana Allah ya tsarkake ruhaniyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'annan Allah ya tsarkake jismaniyan manzon Allah daga dukkanin arraja'is wal aqzar. حدثنا سفيان بن العاصي وغير واحد قالوا حدثنا أحمد بن عمر قال حدثنا أبو العباس الرازي قال حدثنا أبو أحمد الجلودي قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا مسلم قال حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس قال. سفيان يا بام لاباري، يتي أحمد بن عمر يا باشي لاباري، أبو العباس الرازي يا باشي لاباري، أحمد الجلودي يا باشي لاباري، ابن سفيان يا باشي لاباري، مسلم يا باشي لاباري، قتيبة يا باشي لاباري. An karɓo daga Ja'far ibn Sulaimana, daga Sabit sahabin manzon Allah, daga Anas ibn Malik kale ya ce ma shamamtu anbaran qattun wala miskan wala shay'an atyaba min rihi rasulillah. Anas dan Malik ya ce ban taba shinshi na wani kanshi na ambar ko na turaren almiski, wala shay'an, kai ni ban ma taba jin wani abu wanda atyaba min rihi rasulillah, wanda wannan abin ya kai kanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shi kanshin da yake tashi a jikin Annabi Muhammadu wato naturally kanshi ne, massa tiba am lam yamassaha, Ko annabi ya saka turare a jikinsa ko annabi bai sa turare ba, to wannan naturalin ƙanshin na tashi a jikin manzon Allah. To shine ma shimamtu anbaran qattun wala miskan wala shay'an atyaba min rihi rasulillah. Ban taɓa shinshi na wani ambar ko wani turaren almiski ko wani abu mai ƙanshi wanda ya kai ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa an Jabir ibn Sumrata annahu sallallahu alaihi wasallam masaha khaddahu. An rawaici wannan hadisi daga Jabir ibn Sumra annahu sallallahu alaihi wasallama masaha khaddahu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafi kumatun Jabir ibn Sumra. Faqala, sai Jabir ya ce, fa wajadtu liyadihi bardan wa rihan ka'annama akrajaha min ju'nati aqdari. Sai na ji hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kanshi sa'annan da sanyi, ka'annahu ko kuma ka'annama akhrajaha min ju'nati aqdari. Da ka ɗauka annabi ya fito da hannunsa ne daga cikin wani rizabuwa na jakan turare. To haka da ka ji hannun manzon Allah da sanyi da kuma kanshi. Qala ghayruhu, wani yake cewa masaha bi tibin am lam yamassaha yusafihu al-musafiha fayazallu yawmahu yajidu rihaha. Wato annabi ko ya saka turare ko bai saka turare ba, na yin musafaha da mutane, fayazallu yawmahu yajidu rihaha. Duk wanda annabi ya gaisa da shi, to inin wannan inin mutum yana jin kanshin na hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunsa. Wa yada'u yadahu ala ra'si as-sabiy fayu'rafu min bayni as-sibyan bi rihiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaura hannunsa akan yaro, sai a gane wannan yaron nan da ƙanshin turaren manzon Allah a jikinsa. Ma'ana duk yanda yaron nan ya wuce, to an san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kan wannan yaro. Wa nama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ɗari Anas fa ariqa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi bacci a gidan Ummu Sulaimin a Madina. Fa ariqa, ita Ummu Sulaimin ɗin nan ita ne mahaifiyar Anas ibn Malik, wanda ta ɗauko Anas dan Maliki ta kawo hadiyansa wa Annabi Muhammadu domin ya zama hadimin manzon Allah, kuma ita gwaggon manzon Allah ne ta gurin shayarwa. To annabi yayi bacci, yayi kailula. Akwai riwayan da yazo na qala rasulullahi indana ko kuma fi baitina, annabi yayi kailula a gidanmu. Akwai kuma riwayan nama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ɗari Anas, annabi yayi bacci a gidan sayyidina Anas ibn Malik. Fa ariqa, sai gumi na fita a jikin manzon Allah. Faja'at ummuhu bi qaruratin, sai ita Ummu Sulaimin, ma'ana mahaifiyar Anas, ta zo da wani kwalba, tajma'u fihi arqahu, a wani riwayan taslutu fihi arqahu, tana tarban zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan kwalba din. Annabi ya farka, fasalaha rasulullahi an zalika, annabi ya tambaye ta me kuke yi da wannan? Fa qalat naj'aluhu fi tibina fa huwa wa huwa atyabu tibi. Tace ya rasulullahi, muna sanya wannan zufan naka ne a cikin turare, sai ya zama yafi kowane irin nau'in turare kanshi a cikin garin Madina baki ɗaya. Wa zakara al-Bukhari fi tarihihi al-Khabir an Jabir. Imam al-Bukhari ya rawaita a cikin tarikh nasa daga Jabir. Lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yamurru fi tariqin fayatba'uhu ahadun illa Arafa annahu salakahu min ibihi. Yace annabi sallallahu alaihi wasallama duk hanyar da ya bi ya taka ya wuce, to idan wani ya zo ya bi wannan hanyan, to sai ya san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce ta wannan hanya din, saboda kanshin da yake tashi na wannan hanya din, wanda in an ji wannan kanshin ana tunawa da manzon Allah. Wa zakara Ishaq ibn Rawayhi anna tilka kanat ra'ihatuhu bila tibin. Ishaq ibn Rawayhi yace wannan duk abu da ake faɗa maka na ƙanshin da yake tashi a jikin manzon Allah ɗin nan, ra'ihatahu, wato naturally abu ne da yake tasowa daga jikin manzon Allah, ma'ana ƙanshin naturally ne, bila tibin, ba tare da turare ba. Shine Sheikhul Islam yake faɗa mana wa kal lu'lu'il maknuni wal misku arfuhu fa misla rasulullahi lam yahza majma'u. Yace wato annabi lu'lu'u ne boyayye wanda ba a san shi ba. Sa'annan wal misku arfuhu, al arf ba ma'ana akwai al'arqu na zufa, akwai kuma al'arfu shine na iskan da yake tashi daga jikin mutum naturally kenan. To shine wato wal misku arfuhu, zufan manzon Allah ya uce almiski a gurin kanshi. To shine anna tilka kanat ra'ihatahu bila tibin sallallahu alaihi wasallama. Wannan naturally kanshin na tashi ne a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da annabi bai sa turare ba. Hatta a wannan lokaci bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya je ziyarar raudan manzon Allah tun daga babu salami har zuwa babul baqi'a, Akwai wani ƙanshi na tarali wanda in ba a wannan gurin ba ba a taɓa samun irin wannan ƙanshi ɗin, wanda shi ma ƙanshi ne na jismaniyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin a nuna maka cewa Annabi fa yana kwance ne a cikin raudan nan nasa, ba wai misali babu shi ba ne sallallahu alaihi wasallama, an shiga wani gaiba ne kawai. Wa rawal Muzni wal Harabi an Jabir, Imam al-Muzni da Imam al-Harabi sun rawaita an Jabirin daga Jabir, yake cewa ardafani nabiyyu sallallahu alaihi wasallama kalfahu, wata rana Annabi ya ɗaura ni a bayansa, ma'ana Annabi yana kan doki kenan, sai Annabi ya ɗaura ni a bayan dokin nasa. Faltaqamtu khatiman nubuwati bifami, ya ce da na hau bayan Annabi yana kan doki, sai baki ne ya sumbanci wannan katamun nubuwa ɗin nan da yake kafaɗan manzon Allah. Fakana yanimmu alayya miskan, sai ina jin wani ƙanshin almiski yana tasowa daga jikin wannan katamun nubuwa ɗin nan da baki na goge shi, yana tasowa daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina jin sa a jikina. To waqad haka ba'd almu'tanina bi akbarihi wa shama'ilihi, shashin malaman da suke ba da kulawa gurin labarin manzon Allah da shama'il na manzon Allah sun hakaito mana cewa annahu kana idza arada an yataghawwata inshaqqat al-ardu fabtala'at ga'itahu wa bawlahu wa fahat lidhalika ra'ihatun tayyibatun sallallahu alaihi wasallama. Cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaga dai biya buƙata irin na dan adam ko na bawali ko na bangida, to a lokacin inshaqqat al-ard, ƙasa budewa take yi, fabtala'at ga'itahu wa bawlahu, ƙasa tana haɗiyan wato bangidan Annabi da kuma bawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙasa haɗewa take yi. Shi yasa galiban in Annabi sallallahu alaihi wasallam ko tafiya yake in suna tare da Imamuna Anas, in Annabi zai biya buƙata ba a bukatan sai an samu wani makewayi, a'a shugaba kawai yakan ce a kira bishiya ne su zo su kewaye shi. In an kira bishiyan nan da su zo su kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in zai biya buƙata kuma ƙasa za ta karɓa ne. Shi yasa ba a ganin asar na alaman biyan bukatan manzon Allah na bawali ko na bangida. Shine in shaqqatil ardu, in Annabi ya zaga zai biya buƙata irin na dan adam to ƙasa takan tsage ne. Fabtala'at ga'itahu wa bawlahu, sai take hadiyan banɗakin sa da kuma wato fitsarinsa da bawalinsa. Sa'annan wa fahat lidhalika ra'ihatun tayyibatun, sai a ji wani ƙanshi mai daɗi yana tasowa kuma daga jikin wannan ƙasa ɗin. To kaga nazafa irin ta Annabi ya kai ga cewa har abin da ɗan adam yake ƙyamatansa na banɗaki da bawali, to shi a haddin manzon Allah nasa tsarkakakke ne. To kuma ina ga jismaniyan manzon Allah, ina kuma ga ruhaniyan manzon Allah. To dukkanin wasu maratib na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ruhan wa jisman, qalban wa qaliban, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake wannan baki ɗaya. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suke ganin mana na Halimatu Sa'diya mumina ce, tana da imani, ba mushrika bace. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa kawwana jikin manzon Allah, wato ba za a shayar da Annabi da wani nono wanda wannan nonon najasa ba ne. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, innamal mushrikuna najisun, mushrikai najasa ne. To tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake ruhaniyan manzon Allah, ba wani abu na jahiliya ko na shirka ko na kafirci da ya shafi ruhaniyan manzon Allah, to haka jismaniya jikin manzon Allah ba zai taɓa yiwa a kawwana wannan jikin da wani giza, wani abinci wanda ya zo daga gurin haramun ba. Tunda ya sha nuna Halimatu Sa'diyya, kuma fitran manzon Allah ta fi ƙarfin Allah ya kawwana jismaniyansa da wani abu wanda yake najasa ne, tunda Allah ya ce mana mushrikai najasa ne. To kaga hatta a haddin bawali da haddin wato bangida da haddin jini da duk wani abu wanda ɗan adam shi a haddinsa, a haƙƙinsa yana ƙyamatan wannan abun, to a haƙƙin manzon Allah wannan abun wani abu ne mai tsarki mai daraja sallallahu alaihi wasallam. To kaga dukkanin abin da ya raɓu manzon Allah wani abu ne mai girma wannan abin. Shi yasa ake so ɗan adam yake taka tsantsan gurin mu'amalantan dukkanin abun da aka ce masa wannan abun na da alaƙa da Annabi. To mutum ya kula da wannan abin. Hatta jaki, in an ce maka wannan jakin na Annabi Muhammadu ne ya ahur, to ka ji shi wani jaki ne mai girma, wani jaki ne mai daraja, wanda taɓa wannan jakin dai barar da imanin ka baki ɗaya. A ce maka wannan akwashin akwashi ne wanda Annabi yake cin abinci da shi, To wannan akwashin ya kai matukan girma wanda in ka taɓa wannan akwashin kai tsaye ka yi ridda. Malamai suka ce a haddin manzon Allah, hatta annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama yana son shan kankana ko kabaiwa, kai ka zagi kabaiwa a haddin ka ji annabi na so, to wannan abin ta sa ka zama murtaddi. To dukkanin wani abu in dai wannan abin an jibanta wannan abin da manzon Allah, an alakanta wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ana so ka yi taka tsantsan gurin mu'amalantan wannan abin saboda idafan wannan abin da aka yi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine wa fahat lidhalika ra'ihatun tayyibatun, kuma da aji wani kanshi mai daɗi yana tasowa daga cikin ƙasa din saboda wannan abu wanda ya fito daga jikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa asnada Muhammad ibn Sa'd katib al-Waqidi fi hadha khabaran an Aisha radiyallahu anha. Muhammad ibn Sa'd al-Katib al-Waqidi ya mana isnadi a cikin wannan labari daga sayyidatuna Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha annaha qalat linnabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana na Aisha take tambayan annabi sallallahu alaihi wa sallama, innaka ta'til kala'a fala nara minka shay'an min al'aza. Ya rasulullahi, mun ga kakan tafi ban daki ka zaga ka je ka biya buƙata, fala nara shay'an min al'aza, mu kuma ba ma ganin wani alama na alaman abun biyan buƙata na bawali ko na ban daki. Aka ce akwai sa'ilin da Nana Aisha har takan zo ta ɗauki buta ta aje a kofan bayan gida, in annabi ya fito ita ma ta shiga domin ta ga yayin ne yake biyan buƙata irin na dan adam. Fakala, sai annabi yake bata amsa, ya Aishatu, aw ma alimti anna al-ardha tabtali'u ma yakhruju min al-anbiya'i fala yura minhu shay'an, ko kuma fala yura minhu shay'un. Nan Aisha, shin cewa baki sani ba ne lallai annal arda tabtali'u ma yakhruju min al-anbiya, ƙasa tana haɗiye dukkanin abin da ya fita daga jikin annabawa ne, fala yura minhu shay'un, ba wani abun da ake gani. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake wannan fitra din na annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha al-kabar wa in lam yakun mashhuran faqad qala qaumun min ahli al-ilmi bi taharati hadaini al-hadathain minhu. Wannan kabar din wanda Muhammad ibn Yusuf al-Katib al-Waqidi yayi isnadin sa, koda bai zama mashhuri ba, to faqad qala qaumun min ahli al-ilmi bi taharati hazain al-hadathain minhu. Haqiqa malaman ilimi sun yi ittifaqin tsarkin waɗannan abubuwa guda biyu, ma'ana bawalin manzan Allah da kuma banɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa qawlu ba'd ashabi Shafi'i, wannan kuma wato faɗi ne na shashin wato mutanen da suke bin mazhaban Imam Shafi'i. Hakahu al-Imam Abu Nasr bin Sabbag fi shama'ilihi, wa qad haka al-qawlayn 'an al-ulama'i fi dhalika Abu Bakr al-Sabiq al-Maliki fi kitabihi al-Badi' fi uruf al-Malikiyya fi furu' al-Malikiyya wa takhrij ma lam yaqa lahum minha ala madhhabihim min tafari'i ash-Shafi'iyya. Wa shahidu hadha annahu sallallahu alaihi wasallama lam yakun minhu shay'un yukrahu wala ghayru tayyibin. To dukka dai cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam jumlatul qawli ba a taɓa samun wani abu wanda ya zo daga gurin manzon Allah wanda yukrahu, rai tana kin wannan abin ko rai tana kyamatan wannan abin ba. To ba taɓa samun irin wannan abin ya zo daga gurin manzon Allah ba. Dukkanin abin da zai zo daga gurin manzon Allah to abu ne wanda zai zo an ɗibin nafsi cikin daɗin rai, rai tana jin daɗin sa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama wato shi karan kansa in ka duba shaksiyarsa kawai, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga da ya waffara masa komai. Iya abin da Allah ya bashi ta kamala hissiya da ma'anawiyya to ta cika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine Sheikhul Islam yake cewa uhibbuka shaksan qabla an tujzala nada wala ghairu tayyibin, kuma babu wani abu wanda ghairu tayyib wanda ke zuwa daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan abubuwan suna tabbatar maka da dukkanin wani abu da ka ji shi ya fita daga haddin kamala, ya fita daga haddi ta daraja da girma, to wannan abin ba a so ka ɗauki wannan abin ka jingina shi wa annabi Muhammadu, ko da wane ne kawo wannan magana ɗin. Sabida babban manhajin da ake bi gurin mu'amalantar janabin manzon Allah to babu kamar manhajin Alƙur'ani mai girma, wanda shine kalamullahi tabaraka wa ta'ala, shine maganan Allah, wanda Allah shine mahaliccin manzon Allah. To in ana so abin manhaji mafi girma, manhaji mafi tsarki gurin girmama manzan Allah shine abu manhajin Alƙur'ani. A gashin yayi Alƙur'ani take mu'amalantar manzan Allah a gurin magana. To wannan shine asasin da ake so kai ka ɗauru akai gurin mu'amala da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sa'annan in ka zo matakin hadisi, shin yaya wannan hadisin take da kamalan Annabi Muhammadu? Shin ta kassare ne ko kuma shin ta kammala ne, ta ƙara girmama manzon Allah ne? To saboda haka duk abin da yayi mu'arada da taɓa shaksiyan manzon Allah kai tsaye ko taɓa janabin manzon Allah kai tsaye, ba za ka kafa hujja da cewa ai wane ne ya rawaita ba ko wane ne ya faɗi zancen ba. Sai ka ajiye wannan zancen, ka fara ɗaukan girma da darajar manzon Allah a matakin farko tukunna. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi manzon Allah dan wani abu na kaskanci ya raɓe shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi manzon Allah dan wani abu na gazawa da kasawa ta raɓe shi ko na rashin tsarki ba. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya toshe duk wata ƙofa, ya toshe duk wata faka, ya toshe duk wani hanya wanda ɗan adam zai iya riskan wani na kaso tattare da manzon Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya toshe wannan baki ɗaya. Sai ya zama na kawai babu abin da halaran manzon Allah take karɓa idan ba kamala ba. Duk wani abu na kamala in ka ɗauko, to halaran manzon Allah tana lale maraba da kai. Amma duk wani abu da ka ɗauko na nakasu komin kashinsa, to halaran manzon Allah kuma ta barranta da kai. Halara ba za ta karɓi wannan abin ba kwata-kwata. Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai fara ba da difa'i akan wannan. Wannan kenan. Wa minhu hadisu Ali radiyallahu anhu wa karrama Allah wajhahu: gassaltu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama فذهبت أنظر ما يكون من الميت فلم أجد شيئا فقلت طبت حيا وميتا يا رسول الله. إمام علي يجي lokacin da muka zo yin wanka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi yayi intikali ya koma zuwa ga Allah, ya ce fa zahabtu anzuru ma yakunu min almayyit, sai nake wato da nake wanke manzon Allah ban ga wani irin nau'in da muke gani tattare da gawa in ana wanke shi ba. Don a nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama intikalinsa, komawansa zuwa ga Allah ba ɗaya yake da na kowa ba. Misali, za a zo wanke mamaci, a yi wannan, a yi wannan, kaga jikin mutum ya yi wani nau'i, jikin mutum ya yi nauyi, jikin mutum ya ƙaƙƙandare. To jikin manzon Allah ba irin haka ba ne. Domin innal ardata la ta'kulu ajsadal anbiya'i, ƙasa ba ta cin jikin annabawan Allah. Annabi yana nan a cikin raudarsa yana kwance kawai. To shi yasa fitar ruhinsa ta koma zuwa ga Allah, wannan wani intikali ne daga irin wannan rayuwa na duniya din. To Imamu Ali ce hatta yanda ake wanke gawa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi an wanke shi ne a cikin kayansa. Annabi ba a tsiraice shi daga cikin kayansa ba, saboda babu wani ido na ɗan adam da zai iya kallon tsiraicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kare wannan martaba din na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa fa qultu tibta hayyan wa mayyitan. Sayyidina Aliyu ya ce da muka gama wanke Annabi, Annabi kanshi yake yi, sai nake cewa tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullahi, kana da rai kayi kanshi, bayan ka koma zuwa ga Allah ma kanshi kake yi ya Rasulullah. Qala wa sata'at minhu rihun tayyibatun lam najid mislaha qittun. Yace da annan daga nan sai wani haske da kanshi yana tashi a jikin manzon Allah wanda ba mu taba ganin irin wannan ba idan ba ranar wafatin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Wa misluhu qala Abu Bakr radiyallahu anhu ina qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi. Wannan shine irin faɗin Sayyidina Abubakar lokacin da ya sumbanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Annabi ya yi wafati. Sayyidina Abubakar da ya zo kan Annabi ya buɗe fiskan manzon Allah, ya ga haske da alluri a fiskan manzon Allah da kanshi, sai ke cewa ibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kana da rai kayi kanshi, bayan kayi wafati ma ya Rasulullah kanshi kake yi. Wa minhum shurbu Malik ibn Sinan damahu yawma Uhud wa masuhu iyyahu wa taswiquhu sallallahu alaihi wa sallam dhalika lahu wa qawluhu lahu lan tusibahu an-nar. Misalin wannan, shurbu Malik ibn Sinan damahu yawma Uhud. Malik ibn Sinan ya sha jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Uhud. Malik ibn Sinan ɗin nan shine mahaifin Abu Sa'id al-Khudri. Lokacin da ana yaƙin Uhud, lokacin da mushrikai suka farwa musulmai, aka kakkashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hula irin na kwano wanda ake sawa na yaki tana kan manzon Allah, sai aka kwankwatsa wannan hula din, sai zamana haƙwaran wannan hula din sun kakkafe a goshin manzon Allah. Akai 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 a cire, aka gagara a cire. To shi Malik ibn Sinan, Abu Sa'id al-Khudri, mahaifin Abu Sa'id al-Khudri, shi yasa haƙorinsa a goshin manzon Allah, ya ɓamɓare wannan hulan kwano din daga goshin Annabi, yana ɓamɓarewa kawai sai jini ya hau bulbula daga goshin manzon Allah.
Jini na bulbula. Aka ce Malik ibn Sinan ya sa bakinsa a goshin manzon Allah yana tanɗa wannan jinin hatta sara naqiyan, har goshin manzon Allah yayi fari sol, babu alaman jini. Sai aka ce annabi sai ya ce masa mujjahu ya Malik, ya Malik, ka tofar da wannan jinin. Malik ya ce ya Rasulullahi, ba zan iya tofar da jinin ka a ƙasa ba. Malik sai ya haɗe jinin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa lan tusibahu nar, wuta ba zai taɓa shafan jikinka ba. A wani riwayan annabi ya ce man arada an yanzura ila rajulin min ahli aljannati falyanzur ila Malik. Duk wanda yake son ya ga dan aljanna tun a duniya to ya kalli Malik ibn Sinani, saboda ya sha jinin annabi Muhammadu. Wannan sharifin jinin da ya shiga jikinsa to wuta ba zai shafe shi ba. Aka ce annabi na faɗan haka, ba da jimawa ba cikin mintoci kaɗan kuma sai aka soke shi a filin yaƙi yayi shahada. To kaga ya sha jinin annabi, wanda a haddi jinin kowa a musulunci haramun ne a sha jinin wani abu, ko ba haka ba? Allah ya haramta. To amma jinin manzon Allah, saboda daga tsarkin jikin da ya fito ya zama jini ne mai tsarki. In ka sha jinin ma da ta baka kariya ne, da ta baka garkuwa ne daga wutan jahannama. Wa misluhu shurbu Abdullah ibn Zubair dama hijamatihi. Misalin wannan shine Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, shi kuma ya sha jinin annabi lokacin da annabi yayi ƙaho. Da annabi yayi ƙaho ya bashi jini ya ce idhhab wa ghayyibhu an a'yunin nasi, ka tafi da wato da wannan jinin ka je ka boyar da shi yanda mutane ba za su gan shi ba. Da ya tafi sai ya leka, sai ya je sai ya shanya wannan jini din, sai ya dawo. Sai annabi ya tambaye shi ina ka kai wannan jinin? Yace ya rasulullahi, na ɓoye shi yanda mutane ba za su gan shi ba. Yace ba dai shan sa kai ba ko? Sai ce ya rasulullahi, wallahi na je zan zubar da shi sai na ga ƙasa tana buɗe baki, ni kuma sai na shanye saboda kar a ce ƙasa ta fi ni hankali ya rasulullah. Annabi ya ce masa wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka, ka shiga uku da mutane kuma su ma mutane sun shiga uku da kai. To kaga Abdullah bin Jubair shi ma ya sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, walam yunkar alaihi, kuma Annabi bai masa inkarin hakan ba. Wa qad ruwiya nahu min hadha anhu fi imra'atin sharibat bawluhu. An rawaito mana wani hadisi ma irin wannan, matan da shafi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qala lan tashtaki waj'a batniki aidan. Annabi ya ce mata ba za ki sake ciwon ciki ba har abada. Walam ya'mur wahidan minhum bi ghasli famin wala nahahu an awdatin. Kuma waɗannan da wanda suka sha jinin manzon Allah din da wanda suka sa bawalin manzon Allah din, babu wanda annabi yake masa ya je ya kurkura bakinsa dan a nuna maka cewa fa ba najasa ba ne, kuma babu wanda annabi yake masa nan gaba kar ka sake. To kaga wannan ta tabbata ma sunna kenan, tunda da man daga cikin sunna akwai abin da ake ce masa at-taqrir, ma'ana ma fu'ila amamahu sallallahu alaihi wa sallama fa aqarrahu, abin da aka aikata a gaban annabi, annabi bai hana wannan abin ba, to wannan abin ya zama sunna. To kaga wannan yana nuna maka cewa ba za ka zo ka ɗauki bashariyan manzon Allah irin sauran bashariya na ‘yan adam ba. Abun da yake bai halatta a bashariyan wani ba, misali ka sha jinin wani haramun ne, ka sha fitsarin wani haramun ne, saboda cutar da zai same ka. To shi kuma manzon Allah in ka sha ma waraka da ka samu, in ka sha ma da ka samu shaida ne da gidan aljanna. To kaga tana nuna maka cewa fa kar ka ga Allah ya yi annabi a cikin ‘yan adam kuma ka zo ka ke kuɗin goro wa manzan Allah da sauran ‘yan adam. Annabi ba irin haka yake ba. Muhammadun basharun huwa laysa kal bashari bal huwa kal yaqut bainal hajari. Muhammadun basharun huwa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi da hasammahu. Annabi dan adam ne amma kuma ba irin sauran ‘yan adam ba ne. Sallallahu alaihi wa sallama. وحديث هذه المرأة التي شربت بوله صحيح، ألزم الدار القطني مسلما والبخاري إخراجه في الصحيح. إمام البخاري ده إمام مسلم sun fitar da wannan hadisi cikin sahihin su. Wasmu hadhihi almar'ati Baraka, wannan mata wanda ta shafi tsarin manzon Allah ana ce mata Barakatul Habashiyya, ma'ana ku yangar manzon Allah ne, wanda annabi ya yanta ta bayan ya auri sayyidatina Khadija bintu Khuwailid. To ana ce mata Ummul Ayman Barakatul Habashiyya. Abin da yasa ake ce mata Ummul Ayman saboda annabi ya aurar da ita wa wato Zaid ibn Haris, bayan shi ya auri sayyidatuna Khadija ya yanta ta. To sai ta aifi da ake ce mata Ayman, sai ake ce mata Ummul Ayman Barakatul Habashiyya saboda yar ƙasar Habasha ce. To ku yangar manzon Allah ce. واختلف في نسبها وقيل هي أم الأيمن وكانت تخدم النبي صلى الله عليه وسلم. Ta kasance tana hidima wa annabi, hadimar manzon Allah ce. Qalat wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qadhun min idanin.
Yuda'u tahta saririhi yabulu fihi min al-layli fabala fihi laylatan ثم افتقده فلم يجد فيه شيئا فسأل بركة عنه فقالت قمت وأنا أدشانة فشربته وأنا لا أعلم. Hadisin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wani qadhun min idanin, na da wani kasko irin na itace, wato abu da ake fafe shi kaman turmi da itace da a sassaka shi, shine qadhun min idanin. Yudau tahta saririhi, ana saka wannan abun ne ƙarƙashin gadon manzon Allah. Annabi yana fitsari a cikin sa da daddare. Wani dare Annabi ya tashi ya fitsari a cikin sa, gari ya waye Annabi ya ce aje a ɗauka a zubar. Fasa'ala barakata anhu fa qultu qumtu wa ana adishanatun fasharibtuhu. Ay ya Rasulullahi, na farka cikin dare ina cikin halin tsanan, wato ina cikin matsanancin kishin ruwa, ni na ɗauka ma na shanye ya Rasulullah, wa ana la a'lamu, ni ban ma san menene a ciki ba. Lokacin tace lokacin da na sha ban taba jin wani ruwa mai zaki mai kashe kishi irin sa ba ma a duniya ya Rasulullah. A lokacin Annabi ya ce mata faqala la yaija anna badanuki, cikinki ba zai taba yin ciwo ba har abada. A wani gurin kuma lan tashtaki waje abadaniki abadan, ba da ki taba kukan ciwon ciki ba saboda kin shafi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mana kin samu waraka. Rawa hadisaha Ibnu Jurayh wa ghayruhu, Ibnu Jurayh shi rawaito wannan hadisin da wasunsa. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama wulida maktunan, Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciyarsa, maqtu as-surrati, kuma na da yankakken cibi. Wa ruwiya an ummihi Amina annaha qalat waladtuhu nadifan ma bihi qadarun. To waɗannan abubuwa da aka gani na al'ajaib wal irhasat inda wiladatihi, lokacin aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu abubuwa ne wanda ake kiransu al-irhasat, wanda zaka ga wasu daga cikin malamai suna kore wannan abun, suna cewa babu waɗannan abubuwan. Hujjansu wai shine cewa ai ba wannan abin an faɗe shi ne kafin annabtan manzon Allah, saboda haka suna kokwanton wanda ya nakalto wannan labari. Amma wanda suke inkarin wannan labarin da aka samu kuma sun yarda da labarin da ake kawo musu na jahiliya tun ma kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana kawo musu waƙe-waƙe na shu'ara'ul jahili, su Umru'ul Qaisi, su Antaratu ibn Shaddad, su Tarfatu ibn al-Abdi, kuma sun yarda da duk waɗannan labaran da aka nakalto musu. Wani labarin ma ba ta bakin manzon Allah ya zo ba, ya zo ne ta hanyar tarihi. To amma kuma saboda rashin gamsuwa da kususiyya da martaba irin na Annabi, sai kaga suna kora waɗannan al-irhasat ɗin da suka bayyana ɗin. Wannan ana ce musu irhasat, kuma ya tabbata saboda na daga cikin dimnin khawariq al-adat akwai abin da ake ce masa al-mu'jiza. Shi al-mu'jiza abin da Allah ya ba wa annabawa bayan annabta kenan. In an ce al-irhas, abin da Allah ya ba wa annabawa kafin ya ba su annabta. Duk wani abu na mamaki da aka ga annabawa suna aikata wannan abin, kuma a lokacin ba a ba su annabta an turo su ba, to wannan abin ba za a kira shi ala haddil mu'jizati ba, sai dai al-irhas, abin da Allah ya ba wa annabawa kafin Allah ba su annabta. To duk wannan abu da ya bayyana na ajaibu na aihuwan manzon Allah, wanda Nana Amina ta faɗa mana, da wanda Suwaibatul Aslamiya ta faɗa mana, da wanda kakansa Sayyidina Abdul Muttalib ya faɗa mana, to wannan duk da a ɗauke su ne min babil irhasat, ma'ana ababan mamaki, ababan khususiyya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da su wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shine annahu sallallahu alaihi wa sallama wulida maktunan, an haifi Annabi da kaciyarsa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye tsiraicin manzon Allah, ba wani halittar da ya taba ganin tsiraicin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da idanunsa. Sa'annan maqtu'as surra, an haifi Annabi da yankakken cibi sallallahu alaihi wa sallama, ya zo da yankakken cibinsa, ma'ana duk wani abu wanda wanzami yake yi ko ingozoma take yi, to shi shugaba alaihi salam Allah ya wadatar da kowa ga barin wannan. Allah ya masa dukkanin wani abun da ɗan adam zai masa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Ballantana ma wani yayi tinƙaho ya bugi ƙirji yayi fariya ya ce mu muka masa kaza. Hatta kwalli Allah bai bari wani ya shafa wa Annabi kwalli ba, hatta mai Allah bai bari wani ya shafa wa Annabi mai ba. Nana Amina tace walattuhu sallallahu alaihi wa sallama nadhifan ma bihi qadarun, Annabi na haife shi tsaftatacce, babu wani alaman kazanta a jikin manzon Allah, irin kazantan da jariri yake zuwa da shi sai an ɗauke shi an wanke shi yana ƙarni, Annabi ba haka ya zo ba. Shi yasa hatta ɗaukan cikin manzon Allah ma tace ya bambanta da ɗaukan cikin kowa.
Tace na ɗauki cikin manzan Allah, fa ma wajadtu li hamlihi thiqlun, ban ji nauyin da mata suke ji na alaman ɗaukan ciki ba, ban ji wani alaman laulayi ba. Tace kawai illa annani ankartu haidi, alaman da na sani na ɗauki cikin manzan Allah shine na yi inkarin haidana, wata yayi ban ga jini na ba, sai na san cewa hakika na ɗauki ciki. Haka tace da na zo aihuwansa ban ji irin abin da mata suke ji na wahala ba. Tace lokacin aihuwan manzon Allah haske ne ya lulluɓe ni baki ɗaya kawai. Da haske ya lulluɓe ni kawai sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗo shi wannan duniya din, nadifan maktunan maqtu'as surra sallallahu alaihi wasallama. To shine qalat sayyidatuna Amina waladtuhu nadifan ma bihi qadarun, na haife shi tsaftatacce babu wani abu na alaman kazanta a tattare da shi sallallahu alaihi wasallama. Wa an Aisha radiyallahu anha ma ra'aytu farja rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qattun. Nana Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha tace saboda kunya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban taba ganin tsiraicin manzon Allah da idona ba. Ka ganta matarsa kenan, amma kuma saboda kunya da kamala irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata taba ganin tsiraicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da idanunta ba. Wa an Ali radiyallahu anhu awsani an-nabiy sallallahu alaihi wasallama la yughsiluhu ghairi. Imamu Ali karramallahu wajahu kanin manzon Allah ya ce annabi ya mun wasici cewa in yayi wafati kadda wani ya wanke shi idan ba ni ba. Kamar yadda muka karanta a baya cewa Imamu Ali ya ce gassaltu nabiyya sallallahu alaihi wasallama fama wajadtu ma najiduhu lil mayyiti. To shine ce annabi ne da man mun wasici cewa na wanke shi. Fa innahu la yara ahadun awrat illa umisat ainahu. Annabi ya ce babu wanda zai ga tsiraici na da idansa face sai Allah ya shafa idanunsa, daga ranan ba zai sake ganin komai ba. Wa fi hadisi Ikramata an ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala nama hatta sumi'a lahu gatitun faqama fasalla wa lam yatawadda faqala Ikramatu li'annahu sallallahu alaihi wa sallama kana mahfuzan. A cikin hadisin Ikrama daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah kara musu yadda, ya ce nama sallallahu alaihi wa sallama, wata rana annabi yayi bacci a wurin mu. To shi baccin manzon Allah ba sauran bacci ne irin na mutane ba, tunda daman ya ce inna ma tanamu ainayya wala yanamu qalbi, idanuna ne kawai suke bacci amma zuciya na bata bacci, in ji manzon Allah. Abin da yasa zuciyar manzon Allah baya bacci saboda ta yi istigraki cikin mushahadan girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma sa'an nan wannan zuciya na manzon Allah bata taba yankewa ga barin muraqaba da mushahadan Allah walau darfata ainin ba. In kuma aka ce ala babu taqridi wat tafridi, zuciyan annabi ta yi bacci a kaddara walau lahzatan wahida, to da nizamul kainati baki ɗaya ya wargaje. Saboda ana saita nizamul kainati ne ta saitin zuciyar manzon Allah, ita ce santan halaran Allah, ta nan ake zartar da komai. To saboda haka in ta yi bacci ta samu algaflatu, to wannan tsarin baki ɗaya zai wargaje. To shi yasa ta zama zuciyarsa kullum tana faɗake ne kawai, tana karɓan sako daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa ya ce nama sallallahu alaihi wasallama hatta sumi alahu gatitun, annabi yayi bacci har aka ji annabi yana irin numfashin nan, wato irin wanda mai bacci yake na dan nishi hakan nan, ma'ana baccin ma yayi nauyi. Faqama fa salla, annabi na tashi a bacci kawai sai ya salla abinsa, wala mai tawadda bai yi alwala ba kuma. Faqala Ikrimatu li annahu sallallahu alaihi wasallama kana mahfuzan, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi mahfuzi ne, ma'ana shi kiyayayye ne. Hatta annabi bacci yake yi, to a haddin baccinsa baya yin wani abu wanda zai fita daga haddin kamala irin ta bashariya tasa. Misali kai kana bacci, da ka ta yin wasu sambatu, da ka ta yin wasu surutai, zaka iya ba haya ma, zaka iya wani abu, da ka iya hutu, duk baka san kai ba ma. Amma shi annabi hatta a haddin bacci shi mahfuzi ne, Allah ya kiyaye shi. Idanun ne kawai suke rumtsawa saboda cewa shi dan adam ne, amma zuciyan ba ta yin bacci. To annabi yakan yi bacci, bacci mai tsawo, kuma annabi ya tashi ya sallah ba tare da yayi alwala ba, wanda a haƙƙin wani bai isa yi wannan ba. Annamu tawilu, in kai bacci mai tsawo in ka tashi sai ka jaddada alwalanka. To wannan shine ƙarshen wannan fasali namu mai albarka. Nake ganin za mu dakata a nan. Karatunmu na gaba zai mana bayani amma wufuru aklihi wa zaka'i lubbihi wa quwwati hawasihi wa fasahatu lisanihi wa husni shama'ilihi. Wannan fasali zai mana bayani game da waɗannan abubuwa, cikan hankalin manzon Allah da kuma kaifin ƙwaƙwalwa na Annabi Muhammadu Da kuma quwwatul hawas, ƙarfin alhawas. In an ce alhawas, su ne waɗannan abubuwa da ake ce musu alhawasul kamsa, wasu abubuwa guda biyar wanda ɗan adam yake iya riskan abu da su. Akwai abin da ake ce masa wato hassatul lamsi, abin da ɗan adam zai taɓa da hannunsa. Akwai abin da ake ce masa hassatul wato azzauq, abin da ɗan adam zai ɗanɗana da harshensa. Akwai hassatul shammi, abin da ɗan adam zai shinshina da hancinsa. Akwai hazat wato akwai hassatun assam, abin da ɗan adam zai ji. Akwai hassatul basiri, abin da ɗan adam zai gani. To yaya ƙarfin na manzon Allah ke da sauran na 'yan adam? Wa fasahatu lisanihi, kuma zai mana bayani game da fasahan harshen manzon Allah, wa atidalu harakatihi, da daidaitan motsi irin na Annabi Muhammadu, wa husni shama'ilihi, da kuma kyawun shama'il na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala tara masa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Maulana Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-katim an-nasir al-haqq bil haqq wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.